Allah za mu ci gaba da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa barakatuhu.
A wannan Allah taimake wannan Sheikh Malam Musa Asadus Sunnah, to sanda zuwa, kana tare da babban shehu mu Sheikh Malam Abul Fatahi Al-Miskin.
Ina wa shehi barka da zuwa.
To masha Allah, Sheikh na jinka.
Wannan
Bismillah, bismillah.
Ina wa shehi barka da zuwa wannan fage.
Masha Allah.
Da kuma ƙoƙarin zauna ya gabatar da karatu kusan awa 3.
Na'am.
Sai dai abinda ba wuce kita wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Ya kamata lokacin da ka ba malam ya yi maganganu da yawa.
Na'am.
Kuma na yi ƙoƙari wajen saurara sa kalma da kalma.
Masha Allah.
Kawai wani abu bai kuɓuce min ba sai dai lokacin da na tashi na tafi na je sallah kawai na dawo.
Na'am.
Shine kawai na san malam ya faɗi wasu kalmomi da sun kuɓuce min.
Na'am.
A karatun da malam ya yi ƙoƙari ne wajen tabbatar da cewa a waliyai suna da matsayin annabawa a aljanna ko kaza. Wanda shi da abin da ke littattafan Tijjaniya.
Na'am.
Cewa fi jannatul ulya lahu arba'una min maqamati anbiya min ghairi ribatin, tashau Tijjana da matsayin annabi 40 ne.
Na'am.
Amma malam ya faɗi 70, ya ce ana iya samun sama da 70 ɗin.
Na'am.
A haka.
Na'am.
A cikin ayoyin da malam ya ja, akwai wacce ya ja ya jingina ta zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Ita ce ayan fastaqim kama umirta.
Na'am.
Ka tsaya kamar yadda muka yi maka umarni.
Na'am.
To amma kuma abin mamaki a gaba ayar Allah ya ce wa man taba ma aka, da wanda suka tuba tare da kai.
Na'am.
Wala tatbau, sai ya ce kada ya wuce gona da iri, innahu bima ta'maluna basir.
Na'am.
Sannan ya jingina ayar ya ce wa'incan wato fattaqullaha mastata'tum ana maganar annabawa ne.
Na'am.
Wanda shi ma tana cikin Suratut Taghabun ne, sai da Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Sannan sai ya ce fattaqullaha mastata'tum Wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun.
Na'am. Na'am.
A cikin abin da ya bani mamaki. Assalamu alaikum.
Na wa rahmatullah, bismillah, muna ji.
A cikin abin da ya bani mamaki sarki, ina ganin a nan wajen akar makallahu ya faɗi cewa wato kowane annabi zai tashi a lahira ne ba yana annabi ba, yana a matsayin ordinary mutum ne.
Eh.
Kamar ina ganin ba na kuskure ba, malam ya faɗi haka.
Eh, wai banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banda manzon Allah.
Banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka malam ya faɗa ko?
Eh.
To a akar makallahu, idan muka ɗauki ayoyi guda uku kaɗai zan ba da misali da su a cikin Alƙur'ani. Akwai a suratu wato a Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wani fika fi suri, ya ce fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Ya ce thumma nufika fihi ukhra, sai ce fa idahum qiyamun yanzuru. Sai ce wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, sai ce wa wudi alkitabu. Idan ƙasa ta haske da hasken ubangijinta za a ajiye littafi ayyukan bayi. Sai ya ce waji abin nabiyina wa shuhada, za a zo da annabawa da shaidu.
Na'am.
Shin in ka ce za su tashi ne a matsayin su ordinary mutane ba an ba, dan ne Allah ya ce waji abin nabiyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun? Sannan Allah ya ƙara faɗa a cikin suratul Ma'ida ya ce yawma yajma'u Allahu ar-rusula, ranar da Allah zai tattara dukkan manzanni. Fa yaqulu ma za ujibtu, ya ce da me aka karɓa musu, za ce qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Kuma ka ce ba a manzanni za su tashi ba, a ordinary mutane za su tashi. Akwai tambayar da nake so in. Sannan matakan da Allah ya faɗa ya ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Idan Allah ya ma annabi sakamako ya shigar da shi aljanna, zai masa sakamako ne a matsayinsa na ordinary mutum ko a matsayinsa na annabi zai masa sakamako ya shigar da shi aljanna? Tambayar da nake da shi ta farko akan malam, shi wali a nan duniya da ya samu wali takardan ba aiki a lahira, kamar yadda annabin Allah A nan duniya Allah ya naɗa shi annabta ba a lahira ba. Ta da wani dalili ne shari'a malam ya dogara waliyi shi waliyantakarsa tana nan duniya da lahira, amma shi annabi ya tashi a gama garin mutane? Ina son dalili ne na Qur'ani da sunna malam nake so.
Masha Allah, masha Allah.
Sarki, na fatan ya ji tambaya ta.
Sosai malam ya ji, ina sure malam ya ji.
Shi ma a nan duniya isa wannan matsayin, amma zai tashi a gaban Allah yana wali. Amma shi annabin Allah da Allah ya naɗa shi annabi a nan, za a je lahira, amma shi zai tashi ordinary mutum ne. Wanda in an ce ordinary mutum fa, wanda da ni da kai duk ba wani bambanci ba, shine ordinary mutum ba.
Na'am, na'am.
Yawa, ina buƙatar baya ka har Allah da zai magana a cikin suratul al-mursalat cewa wa idar rusul uqitat li ayyi yawmin ujjilat yawm al-fasl wa ma adraka ma yawm al-fasl, sai ce wailun yawma idhil lil mukaddibina. Ina so in sani wayannan ayoyin da na kawo, Allah ce za a zo da annabawa, ya ce zai tara manzanni. Shin a wani dalili, a ina ya samu dalilin cewa za su tashi a gama garin mutane ba annabawa ba? Ina buƙatar wannan dalilin.
Masha Allah.
Na biyu, a malam ya saka ka rubuta hadisin inna ahla illiyina, kuma ya ce yana cikin Bukhari da Muslim.
Na'am.
Haka ne, an yi haka?
Eh, haka ne.
To wannan hadisin babu shi a Bukhari, babu shi a Muslim.
Masha Allah. To masha Allah, malam ya yi bayani insha Allah.
Ina so da Allah in malam ya ce akwai shi a Bukhari, akwai shi a Muslim, to ya faɗi lambar hadisin da babubukan da al-Imam Bukhari da Muslim suka kawo
Gashi ya zara mini wai one shi ka kawo stroke two, shi ka kawo stroke, shi ka kawo equal to, shi ka kawo bracket, shi ka kawo Buhari wa Muslim. Ya ba da reference.
Bukhari da Muslim da ya faɗi cewa inna ahla illiyina.
Na'am.
Ya faɗi wannan hadisin, ya fassara waccan ayin innal abrara cikin suratul mutaffifina. Ina so da Allah yadda ya faɗa hadisin nan ka rubuta.
Na'am.
To ya faɗa wa mutane lambar hadisin da babin inda hadisin ya zo a cikin Bukhari da Muslim.
Masha Allah. Insha Allah muna tare da shi.
Wannan ita ce tambaya ta ta biyu. Tambaya ta ta uku, maganin da malam yayi ya haɗa abubuwa guda biyu. Ka san maganan Ta'ifa daban, maganan Uhudu daban.
Na'am.
A Ta'ifa da annabi ya je aka jefe shi, mala'ikan dutse ya zo, Allah ya ce, annabi ya ce a'a, Allah ka shiryar da mutane na ba su sani ba. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Al-Imam Bukhari ya kawo shi, wato babu laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ya kawo cewa annabi yana faɗa hadisin Anas cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahu, wanda malam ya je ya duba qawamisu na malaman hadisi sun ce idan an ce ashajju huwa al-jurhu fi ra'si, shine a ji maka ciwo a kai da kuma ainihin wato goshi, sannan da fuska. Al-Imamu Muslim shi ma ya tashi ya sake kawo babu gazwatu Uhudin, shine hadisi na 1791, ya kawo shi shi ma kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahu. Tambayar da nake son wa malam a ƙarƙashin wancan hadisin da malam ya kawo, ya ce Jibrilu an ce inda jinin annabi ya taɓa ƙasa da an turo an shafe ƙasa, har ma ya faɗa ya ce annabi ya sha, Jibrilu ya sha jinin annabi lokacin da zai kaza kaza. Malam yana buƙatar malam ya kawo min wannan abin da inda ya tabbata da sanadi ingantacce wanda ake karɓarsa.
Masha Allah.
Sannan abu na ƙarshe, sarki.
Na'am.
Wayannan da abubuwan da shi aka makallahu ya zo ya faɗa tun daga farko har ƙarshe, gaskiyar magana ina da ta cewa a kansu, kuma da malam zai zo a tattauna da shi a ilmance cewa matsayin annabawa ta kowane fuska ba yadda za a yi haɗa annabin Allah da duk wanda ba annabi ba ne, ba yadda za a yi. Al-Imam Tahawi, wanda ya mutu hijira 300 da wani abu, a cikin littafinsa Al-Aqidatu Tahawiyya cewa yi wala nufaddilu ahadan min al-awliya'i ala ahadin min al-anbiya'i. Ba ma fifita wani daga cikin waliyan Allah akan ɗaya daga cikin annabawan Allah. Wa naqulu, ya ce muna faɗa muna cewa nabiyyun wahidun, annabi ƙwaya ɗaya, afdalu min jami'il awliya, ya fi duk waliyan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a littafi da aka rubuta daga cikin manyan littattafai Da suke ba da kariya akan mutuncin Annabi Muhammad Shine Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa ta Alqadi Iyad, cewa wa naqta'u bi takfiri gulatar Rafida, muna yin yanke da kafarta 'yan Shi'a gulatu wanda suke wuce gona da iri, fi qaulihim, cikin maganarsa cewa innal a'imma afdalu min al-anbiya'i, cewa a'imma sun fi annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ainihin wato daraja.
sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka hatta maganganun da malam ya kawo wancan wajen ayar idza zikira Allah cikin suratu al-Anfal, ya kamata a ce da malam ya dudduba tafsirai kafin ya zo wajen innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi har zuwa ƙarshe, tun daga lokacin da Allah madaukakin sarki ya fara magana, yas'alunaka anil anfal ne, qul al anfalu lillahi war rasul, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah. Ka duba fi Riyadu Tafsir na Shehu Ibrahim cewa idza dhukira Allah, idan aka ambaci abin da yake da alaka da wa'idu, kyacewa ta Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su firgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, wanda yana maganan cewa idan aka karanta musu ayoyin azaba, duk mai imani ya ji abin da Allah ya tanadi na bala'i a lahira, in kana da imani dole sai hankalinka ya tashi. A daidai lokacin da Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, suka ce duk lokacin da kuma ka ambaci Allah ta hanyar ayoyin da suke da alaka da rahamar shi, dole ka ji kuma zuciyarka ta samu ainihin wato natsuwa. Ina fatar malam ya kiyaye wato tambayoyina, banda wasu ayoyi ma da malam ya jajja.
Insha Allah na zana duka.
Hatta hadisin ƙarshe da malam ya ja cewa inna lillahi ibadan laisu anbiya, hadisin yana cikin Musnad na al-Imam Ahmad, laisu anbiya, laisu bi anbiya wala shuhada, har zuwa ƙarshen hadisin. Da haka hadisin daga ƙarshe akwai abin da yake nunawa, amma ba yanda za a yi, ba wani mutum da za mu iya sallama masa kowaye shi cewa ga wani mutum wanda ba annabi ba ne shi, amma matsayinsa ya kai na annabawa, ta ko ya ma fi annaba. Wannan maganan ina da ja a kanta, kuma malam karatun nan da ya zo yi, in ya shirya a tattauna da shi, ya zo ya kawo dalili. Ba ma maganan mu tattauna da shi ba, maganganun malamai cewa yadda da wannan aƙidar ba musulunci ba ne, akwai za mu kawo dalili. Saboda haka wannan shine tambayoyi na. Allah ya sa malam ya kiyaye tambayoyi.
Masha Allah, mun kiyaye duka, insha Allah mun kiyaye duka. Alright. To jama'a, yau ba za ta ki tambaya da yawa ba kame haka malam tambayan da yayi duka mun zana duka nan. Ya tambaya ne cewa kamar me yasa sunan shi nan a kiyauma annabawa duka za su tashi. Amma kan haka jama'a, don Allah bari doki nan tambaya na biyu, she mu kase malam ya ba da ansa. Ba za mu doki tambaya da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, ba za mu doki tambaya da yawa ba, tambaya biyu ne kawai mun zana. Na farko na Sheikh Malam Musa Sadi Sunna. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, to sanda zuwa Sheikh Malam Nasir Ado Musa, sanda zuwa.
Gaisuwa mai yawa, Sarki Zaki.
Muna amsawa, muna amsawa, Sheikh Malam Nasir, Sheikh Malam Ado Musa Tafawa Balewa, muna tare da kai. Kana tare da babban shehu mu Sheikh Abul Fatai. Na'am. Assalamu alaikum shehu. Sheikh Malam Asadus Sunnah ya yi tambayansa. Aha, oh Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aha, yanzu muna jinka Sheikh Malam Nasir, Sheikh Malam Ado Musa, muna jinka.
To da farko ina mai mika jinjina da gaisuwa ga babban malami Sheikh Abdul Fathi, Sheikh Al-Miskin Muhammad Faida Maiduguri.
Na'am. Masha Allah.
Sannan ina mika gaisuwa ga jagoran shiri Sarki Zaki.
Na'am shehu, muna
Da dukkanin da murya ke kai musu a daidai wannan lokaci.
Masha Allah, masha Allah.
A lallai na yi farin cikin wato halartarsa cikin wannan platform namu mai albarka.
Masha Allah.
Musamman tattaunawa akan abubuwan da ya shafi wilaya.
Na'am.
Kasancewar dama wanda ya san abu ya cancanta ya magana akan abu.
Na'am.
Dama idan za a yi magana akan waliyai, masoya waliyai suka cancanci su magana akan waliyai.
Na'am.
Wanda kuma suka san waliyan a fannin ilimi.
Na'am.
Ba wa'inda suke ba san fannin ba.
Na'am.
Muna farin ciki da na ga an rubuta cewa a tattaunawa ake yi akan wai ko waliyi na da mukamin annabawa guda 70 ne ko nawa ne?
70, 70, eh.
Eh, kamar an ce in ji Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
A cikin Jawahirul Ma'ani.
Eh.
To lallai ban saurari wannan maudu'in, musamman tattaunawan babban malami kamar wannan. Na so a ce da na bibiye ta daga farko har ƙarshe, amma sai zama muna cikin wato hanya ne na mu isa maulidi a cikin tafiyan moto, hanyar kuma ba network na da mu samu, sai yanzu bayan mun isa nake hawa sai ga maudu'i.
Na'am.
To alal hakika maudu'i mai muhimmanci wanda yana buƙatar a yi ƙara ta dukiki. Su manyan malamai musamman shi ta. To amma akwai abin da ya kamata mu lura shine da yawan ƴan uwa idan an faɗi magana aka ce Shehu Tijjani ya faɗa, yana da kyau a ɗauki wannan kalmar a bi ta a larabce, a fassara ma'anar maganar, a zo da wajen yadda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya faɗa, sannan a fassara ta da ma'anar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, ba da ma'anar yadda ƴan izala ko kuma wanda jahilan da ba su karanci larabci suke fassarawa ba. Domin mun sani cewa Ƙur'ani dai shine maganar Allah madaukakin sarki, amma ba Ƙur'ani su ɗauko ta'addanci su karanta kuma su ja larabcin Ƙur'ani, saboda me? Ba su san kalman Ƙur'anin ba, ba su san yadda yake a larabci ba. To da yawa matsalar da ake fuskanta shine akan ji magana a bakin wasu haka kawai sai a ɗauke ta a girbe ta yadda take, sai ya zamo an ɗauki jawabin su, maganan su kuma ana bin shi, sai kuma su zo suna raddi wa kansu, alhalin ba wa Shehu Tijjani da anhu suke yi ba. Maganan Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda in Allah ya ba mu lokaci za mu yi ta'aliki akan jawabin shi a babban malamin Sheikh Abdul Fathi.
Na'am.
Kasancewar ba mu saurara ba da ya cancanta mu yi ta'aliki, amma babban abin da ya rage mu yi jinjina ne. Sai dai na ji kamar wani ya fito yana kusan so yake kafirta wato fahimtar
Networking ka, networking ka bai tsaya ba. Na'am.
Da maganar Alkadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi.
Aha, yanzu network ya tsaya. Bismillah.
Cewa na yi na bi kamar wani ya kira.
Na'am.
Kamar yadda na faɗi cewa babban abin da ya cancance mu shine ko kuma ya wajaba a gare ni, ba wai ta'aliki zan ba a yanzu saboda rashin sauraron abubuwan da shi shehin ya tattauna a kai.
Na'am.
Amma abin da yake wajibi a kai shine na riski wato ɗaya daga cikin wasu tambayoyi da na ji wasu sun yi, har na samu wani wanda yake ƙoƙarin ya ga ya kafirta Maulan Shehu Tijjani da wannan da'awar da sunan cewa wai ya ciro ne daga bakin Alqadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi akan cewa ya ɗauko a cikin a littafin nan Ashifa.
Na'am.
To yana da kyau mutane su sani idan ya yi imani da mai Ashifa da abubuwan da mai Ashifa ya faɗa akan Annabi Muhammadu, ba ma mu zo kan Shehu Tijjani ba, ai mai Ashifan kansa ma kuna kafirta shi kuma akan manzan Allah. Mai Ashifa ya yarda da ai tawassuli da Annabi Muhammadu, mai Ashifa ya yarda da manzan Allah sallallahu alaihi dan shi aka yi duniya, mai Ashifa ya yarda da tsarkin iyayen Annabi Muhammadu. Alqadi Iyad da ka ɗauko da niyan cewa a kafirta Shehu Tijjani, shi kansa a wajen ku kafiri ne don yana yin tawassuli da Annabi, yana istigasa da manzan Allah. Sannan kuma Alqadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi ya kafirta duk wanda suka taɓa darajar manzan Allah ko suka ce jikin manzan Allah yana yin dauda, wanda wannan fahimtar ku ne. Idan har wannan ma mamaki ne, ba mamaki wancan ma fasara ne kai ba daidai ba, wannan kuma larabcin haka take tsirararta. Amma kamar yadda muka faɗa, in Allah ya yarda wannan maganar da mu yi ƙoƙari da mu saurari abin da aka faɗa daga farko har zuwa ƙarshe, sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu yi ta'aliki, domin maganar shegunai to sai manyan shegunai za su gane. Shi yasa ba kowa ne zai fahimci wannan lacca da shehi yayi ba, sai idan har ya zamo yana da madadi wato a tare da shi, wanda maganan manya sai manya. Amma kuma Allah da za mu yi ƙoƙari mu sassauta wannan magana, Mu kawo ta ta hanyar da ya cancanci wato ammawa da kuma wa'innan wanda suke musu. Kuma muna roƙo da Allah, sarki zaki, idan manyan malamai irin wannan sun kasance a wannan waje, to idan wasu sun zo da su yi jawabi, da Allah su yi ƙoƙari su na ladabi, domin su girmama shekarunsu, su girmama iliminsu, su girmama kuma wato mukamin da Allah subhanahu wataala ya musu.
Masha Allah. Insha Allah.
Ba kowa ba ne zai hau ya yi magana ganin damansa. Wannan magana ne ta ilimi, a bar malamai su tattauna ta. Allah saka babban malami da alkhairi. Sarki zaki, kuma da kai wannan ƙoƙari ka ga wannan babban malami, muna murna, muna farin ciki.
Masha Allah. Na gode. Na
Kuma albarka annabi, kamar yadda ya faɗa, muna hanya ne, ba mu jima da isowa wajen tawagar maulidi ba. To in Allah ya ba mu hali muka koma, to za mu saurara daga farko har ƙarshe. Kuma inda ta'alikin da ya kamata mu yi, yana da kyau mu yi ta'aliki sai da cancantar wato wannan maudu'i mai muhimmanci. Sheikh Burhanuddin, tare da shi muke wajen taro, shi ma ce yana ma jinjina, sarki zaki, kuma yana jinjina babban shehi ga dan uwa Shehu Abdul Fati, ga kuma Shehu Manjire, dukkan su manyan ma jinjina, dukkanin muna da Allah saka da kai.
A ina amsawa, ina amsawa. Muna amsa. A a a muna amsa. Muna amsawa. Muna amsawa. Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah.
Wa sallallahu ta'ala barakatuh. Jama'a, mun ce ba za mu doki kira ba, na ga Shek Usman Shek Junaid na kira, amma da Allah ku bari malam ya amsa wannan. Malam Shek Malam Musa Asadus Sunnah yayi tambaya. Wai me yasa kace annabawa duka za su tashi ordinary people ne, ba za su zama annabawa a kiyama ba? Face annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai shine annabi, amma waliyai suna da makamin su. Me yasa aka ce haka? Tambayansa na farko kenan. Sa'annan tambayansa na biyu shine akan wannan hadisin da aka bayar akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an fasa masa kai, amma ka ce a kaman kafa aka fasa masa ba kai ba, har mala'ika ya lasa wannan jini. To wannan hadisi wai bai gani a Buhari, wai bai gani a Buhari wa Muslim ba. To ina ganin na farko tambayan da yayi da na biyu, sa'annan na uku za mu sake kira shi, amma bismillah Shehu na.
Kai ji na yanzu?
Muna jin ka sosai shehi na, muna jin ka.
Yawwa. Ka gaya masa shi malamin nan cewa muka ce ya duba sahihain, ya duba sahihi guda biyu, ko kuma ya duba tafsiri na aya da yake cewa inna kitaban labrari ladhi liyin, ya je duba tafsirin wannan guri a ko'ina a intanet.
Na'am. Na'am.
Ya je duba tukuna ɗaya. Na biyu kuma magana da muka yi na cewa kowane annabi a ranar tashin alkiyama ba annabi ba, muna nufin fa ba shi da yancin ya yi wani hukunci ko ya yi doka,
Na'am. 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 Shehu yankuri sai kan layi. Na'am.
amma zai zo a matsayin da shi annabi aka aike shi, aka aika shi.
Na'am. Na'am.
Allah zai kira su ne da sunan annabi kaza, annabi wani, manzo wani, na sa kai kaza kai mutum ne ka sa shi aiki, ya yi maka aiki a ranar Monday, ya yi maka aiki ranar Talata, ya yi aiki ranar Laraba, ya yi aiki ranar Alhamis.
Eh. Na'am.
To idan ka zo wajen sa da takardun ka zai maka aiki ran Asabar, zai je ofis ne?
Mm. Na'am.
Ba zai je ba.
Na'am.
Komai ƙarfin sa sai ya hakura zuwa Litinin.
Na'am, haka. Na'am.
Za a kira su da sunan annabawan ne saboda kwadago da aka ba su.
Oh, za a kira su suna annabawan ne saboda aikin da Allah ya ba su duniya. Amma ba za su tashi da makami ba.
Aikin da aka ba su ai saboda abin da ya sa Allah ya haka, Allah ya ce liyalla ya kuna alallahi hujjatun ba'da rusuli.
Na'am.
Saboda kada wannan manzanni da a ce ba su zo ba, wani ya ce zai nemi hujja akan Allah, ya ce da Allah kaza kaza kaza.
Na'am.
Liyalla ya kuna alallahi hujjatun ba'da rusuli. Dan haka za a ce annabi wane zo, manzo wane zo, za a kira su da sunan manzo saboda aikin da suka yi, ba wai za su yi hukunci a wajen ba.
Okay. Na'am.
Wannan kuma Allah ne ya faɗa, Allah ya ce yau wala ya takallamuna, ranar da annabawa gaba ɗaya da manzanni gaba ɗaya da yaran adam gaba ɗaya da halittu gaba ɗaya, illa man zai lahu rahmanu, sai mutum da Allah Rahman ya yi masa izini ya yi magana, shine zai magana, shine magana sallama. Wa qala baba, wanda kuma ya faɗi zance mai kyau, bai taɓa yin ƙarya ba, bai taɓa yin kuskure ba kuma.
Na'am.
Ɗaya. Na biyu kuma a cikin su wannan ya faɗa cikin suratul Nabai, ya faɗa cikin suratul Bahe, ya ce la yatakallamuna illa man zina lahu rahman wa radiya lahu qawla.
Na'am.
Ya yarda ya faɗi zance, babu wani annabi da zai faɗi zance a matsayin sana annabi ko manzo ba maza sana babu. Wannan Allah ne faɗa. Ka ce zai je duba suratul Bahe, illa man zina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla.
Na'am. Na'am.
Ya je duba suratul Nabai, illa man zina lahu rahman sawaba.
Na'am.
Idan wannan aya guda biyu ya isa, surar ta da suratul Nabai.
Na'am.
Suratul Nabai Allah ya saukar da shi ne akan ainihin Yahudawa na Haibara da Nasara na Quraysh da suke ainihin kishi na tashin kiyama cewa Allah zai tayar da mutane ya musu tambayan abin da aka yi.
Na'am.
To ba su dai tashin kiyama ba. Sai Allah ya saukar da suratul Nabai.
Na'am.
Allah ya saukar da suratul Nabai nan ne saboda nuna musu cewa akwai sakamako da Allah zai wa manzon sallama akan abin da suka yi masa.
Na'am.
Akwai sakamako kuma da Allah zai wa manzanni da Allah ya turo su akan su yi abin da Allah ya aiko manzon Allah sallama da shi a kafin ya zo. Duk wayannan annabawa da suka zo gaba ɗaya annabawan nan ba annabin da ya yi aikin kansa. Daga aikin Allah ya sai aikin manzon sallama. Shi yasa kaga mai burda, mai alburda ya faɗa a cikin wakan ta ce illa ma madat ummatun illa basharat qaumaha al-anbiya'u. Babu wani karabka ta annabi za ta wuce sai kaji annabin yayi albirin cewa akwai annabi kaza zai zo, a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye.
Na'am. Na'am.
Sai maganin wai cewa martaban wali kaza, wannan muka ce waliyin nan ba martaba ne zai samu ba, gwargwadon sunan Allah ne zai samu abin. Allah ya ce ulaika hum lahum darajatun inda rabbihim, lahum darajatun inda rabbihim. Allah ne faɗa, ba mutum ne faɗa ba.
Na'am. Na'am.
Shi Qur'ani abin da yake faruwa, manzon sallama ya yi magana kan Qur'ani, yace fihi naba'u man qablakum, akwai labarin waɗanda suke gabanin ku, wa khabaru ma ba'dakum, akwai kuma labarin wayanda nan gaba za su zo.
Na'am. Na'am.
Wa huwa al-faslu, shi Qur'ani fasali ne.
Na'am.
Zance ne wanda yake daki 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 kan daki daki kan daki, zance ne tsarere.
Na'am.
Zance ne da yake tafiya cikin tsari.
Na'am.
Laisa bil hazli, ba wai zance ne da ya zama zancen batsa ba, kana zube kamar tatsuniya, yau akwai gobe babu. Ko an yi ɗauko zance ya ɗora nasa kai, a zance ne wanda ko saninsa ba zai ka canza ba, haka yake. Man taraka hujja baran, manzon Allah ya ce duk mutumin da ya saki Qur'ani bai fahimci abin da ake nufi da gabanin ainihin sahabbai ba, bai fahimci abin da ake nufi da ainihin bayan sahabbai ba, bai fahimci kuma hukunci da ake nufi a rayuwar da ake tare da manzon sallama a ciki ba, to Allah zai yanke shi.
Na'am.
Kasamahu Allah, wannan zai yanke shi. Wa man ibtaga huda ghairihi, duk mutumin da ko wani ya nemi wani shiryarwa ta Qur'ani, adallahu Allah, Allah zai batar da shi. Ai Qur'ani ai ba zance ne da ya kunsu a cikin ainihin rayuwar manzon Allah kadai ba, ya kunsu a cikin rayuwar Adam ma kafin annabi manzon sallama.
Oh,
Ya ƙunshi rayuwa kuma na bayan manzon sallama har zuwa tashin kiyama. Sai za ka ji manzon Allah ya ce fihi naba'u man qablakum, akwai labarin wanda suke gabanin ku, wa khabaru ma ba'dakum, akwai labarin wanda yake bayan ku nan gaba za su zo.
Na'am.
Wa hukmu ma bainakum, akwai hukuncin abin da ke tsakanin ku kuma a ciki.
Na'am.
Shi ya dawo yana fassara Qur'anin ne a ainihin asbabun nuzuli. Ai shi Qur'ani ba wai tafsirin Qur'ani ba yana tafiya asbabun nuzuli ba ne. Tafsirin Qur'ani yana tafiya tafsiri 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 daban-daban a zahiri takwas. A baɗini kuma 12. Tafsirin Qur'ani yana tafiya a zahiri daban-daban guda takwas. Tafsirin Qur'ani yana tafiya ta hanyar sufaye daban-daban daban-daban guda 13.
Masha Allah.
Na ɗaya, tafsirin Qur'ani akwai ilimi na balaga a ciki. Na biyu, tafsirin Qur'ani akwai ilimin bayani a ciki. Na uku, tafsirin Qur'ani akwai ilimin badi'i a ciki.
Na'am.
Na huɗu, tafsirin Qur'ani akwai ilimin ma'ani a ciki. Na biyar, tafsirin Qur'ani akwai ilimin kissa a ciki. Na shida, tafsirin Qur'ani akwai ilimin labari a ciki. Na bakwai, tafsirin Qur'ani akwai ilimin addini a ciki. Na takwas, tafsirin Qur'ani akwai ilimin sufaye a ciki.
Na'am.
Wa iyyaka nasta'in ke. Tafsirin addini kuma akwai iyyaka na'budu.
Na'am.
Wannan zahirin tafsirin Qur'ani kenan. Tafsirin Qur'ani yana tafiya da abubuwa guda takwas ɗin nan. Amma shi wancan malami da yanzu ka kama sunansa ya yi maganin asbabun nuzul ne. Asbabun nuzul kuma ana neman asbabun nuzul ne saboda a san mafarin aya. Ana aje bismillahir rahmanir rahim ne akan sura saboda a san ya kare.
Na'am, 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 na'am.
Duk da kaji an ce bismillahir rahmanir rahim, to manzon sallama yana sanarwa ne cewa aya da muka karanta ya kare, wannan kuma sabon sura ne ya sauko. Sabon gini ne.
Na'am, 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 na'am.
Kamar Bulugh Academy ya ga. Duk inda kaji an ce bismillahir rahmanir rahim, Sahabban manzon sallama ba za su sani cewa manzon sallama ya gama wannan aya, ya shiga daga cikin wannan aya, zai shiga wani aya ba, sai idan ya ce Bismillahir rahmanir rahim, za a san cewa wani aya ne ya sauko kuma wani sura.
Sabo. Na'am. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Kashi wannan malamin da yanzu ya yi magana, ya yi magana akan asbabun nuzul ne.
Okay. Na'am. Masha Allah.
Ya yi magana akan sanadi kaga me yasa Trump bai ci mulki ba, saboda wariyar launin fata da yake yi.
To, masha Allah. To,
Tarihi na wariyar launin fata ba za mu kawo shi ba sai ran da za a shiga tarihin wariya ta launin fata. Amma idan za a shiga tarihin wanda suka faɗi a shugabannin Amurka, dole mu sa Trump a ciki kuma, amma ba za mu ce ya faɗi ne saboda wariyar launin fata ba. Ba za a kawo tarihin wariyar launin fata ba sai nan da aka nemi a jero waɗanda suka yi wariya ta launin fata a cikin mulkin su, sai a jero wannan maganar launin fata. Amma za a jero maganar faɗuwa shugabancin kasa, za a kawo maganar faɗuwa ne, ba za a kawo maganar wariya ta launin fata ba.
Masha Allah. Masha Allah. To, Shek, ga mai sunanka a Shek. To.
Asbabin nuzuli.
Na'am.
Asbabin nuzuli suna zama sababi ne, suna zama sanadiyya ne na tafsiri.
Na'am.
Ba za zama tafsiri, suna zama sanadiyan tafsiri ne, ba za zama tafsiri.
Na'am. Na'am.
Tafsirin Qur'ani ba ya wuce guda takwas ɗin nan.
Na'am, Shehu ya tashi sosai yanzu. Masha Allah, Shehu. Shehu da ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka, Shehu na masoyi na. Allah ƙara kiyaye mini babban Shehu na. Ga mai sunanka Shak Abul Fatai Sani Attijani, shi ma ya kira, Malam Junaidu su suna kira. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki, iko Allah.
Allah taimake ka, Sheikh Malam Sani, Sheikh Abul Fatai Sani Attijani. To,
Ina yi wa Shabul Fati Almiskin barka da shigowa wannan fili mai albarka.
Masha Allah, masha Allah.
Sani da kwarana, sani da kwarana, sani da kwarana.
Aka Allah, ina barka da zuwa, barka da zuwa wannan fili.
Masha Allah.
Yawa, barka, barka, barka.
Masha Allah, daga farko sarki zaki, ina son in fara ba wa shehi haƙuri da kira da zai samu daga wajen waɗansu wanda za a samu rashin ladabi a maganansu da rashin sanin girman malamai.
Na'am.
Ina ba shi haƙuri akan wannan.
Masha Allah.
Sannan kuma ina roƙo da Allah da shehi cewa dan na ji akwai wani yaro da ya bugo yana maganan cewa inda da hali shehi ya zo su zauna. To a garin kula ina ba da shawara, irin waɗannan yara kar a waige su, yarinta ne na ilimi yake ɗiban su, ba su san abin da suke yi ba. Da Allah ina ba da haƙuri a wannan ɓangaren. Eh, kar a waige su, saboda abin da aka zuwa na karin kula abu ne da za a faɗa na ilimi, hankalinsu ya riski abin da za a faɗa ma wahala ne, saboda ba su da karatun da za su riska. Da haka muna ba da haƙuri a kan wannan, insha Allah. Amma daga ƙarshe akwai wani tsokaci wanda akwai wani wanda akwai daga cikin waɗanda ya shigo din nake magana yake cewa zai muƙabala da shi, ya taɓo wasu nukudodi hawa na kenan, sai na ji yana magana a ina Allah ya ce wani annabi ana naɗa shi a lahira, kowane annabi sai ya zo duniya ake naɗa shi. Ya faɗa haka, sarki zaki?
Na'am, na'am, na'am.
To muna gaya mai karatunsa ya kasa, ya koma makaranta. Babu wani annabi ƙwaya ɗaya da ba a lahira aka naɗa shi ba kafin zuwa duniya. Ba in ji mu ba, in ji alƙur'anin da manzo Allah ya zo da shi. Allah yana faɗa: Bismillahir rahmanir rahim, wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna, qala aqarartum wa akastum ala dhalikum ithri, qalu aqararna, qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan alqur'ani ne Allah yake faɗa a alamu zarri kafin a zo duniya. Ya je duba duk tafsirin duniyar da ya ga dama. Allah ya faɗa ya ce annabawa na riƙe alkawarinsu lokacin da na ba su littafi, na ba su annabta, hikima kenan. Idan suka zamanto annabawa na ba su hikima, sai manzon Allah ya zo musu yana gaskata abin da suka zo da shi, za su yi imani da manzon Allah, mutanen Makka kenan. Wala tansurunna, za su taimaki annabi, mutanen Madina kenan, ma'ana muminai da ansaru da muhajiruna. Qala aqarartum, Allah yake kun tabbatar za ku riƙe manzon Allah mazaunin annabinku? Da annabawa Allah yake magana. Sai annabawa suka ce qalu aqararna, suka ce Allah mun yadda, mun tabbatar in annabi ya zo za mu bar annabtan mu mu imani da manzo Allah. Allah ce fashhadu wa ana ma'akum min shahidin, to ku shaida, ni ma ina daga cikin masu shaida tare da ku. Ba wani annabi da ba a lahira aka naɗa shi ba, kambun ta zuwa duniya, amma idan aka naɗa shi a lahira. Da haka wannan yaro da ya bugo yake cewa ba wani annabi, kowa a duniya zama annabi, jahili ne, bai san me yake yi ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Idan an duba cewa wai meye hujja na annabawa za su tashi a gama cikin gama garin mutane a lahira, muna so mu bashi ansa ya koma cikin Sahihul Bukharin da har yake yi wa malam gadara cewa yana ganin ya sani, ya je cikin Kitabu Zakati, babu man sa'alan nasa takassuran, ya duba hadisin shafa'a da al-Imam Bukhari ya kawo, hadisin istighasa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan halin da mutane da annabawa za su kasance ranar tashin kiyama. Hadisin ya ce istighasu bi Adama, mutane suka tafi wajen Annabi Adamu suka nemi ceto, ya ce ba zai iya ba. Suka je wajen Musa, ya ce ba zai iya ba. Suka je wajen Annabi Isa, ya ce ba zai iya ba.
Daga
ƙarshe Annabi ya ce suka zo guri na, ni kuma manzon Allah nace ana laha, ana laha, ana laha. Idan ka ce matsayin su ɗaya suke da annabi, me yasa ba su tafi gaban Allah sun je sun roki Allah ya bayar ba? Dukkan annabawa babu shakka ba wani waliyi kaman annabi, babu wani shehi kaman annabi. Annabawa sama suke da kowa, su kuma annabawa Annabi Muhammadu sama yake da su, shi kuma Allah sama da manzon Allah yake, dukkan su kuma bayin Allah ne. Wannan shine magana istigasu bi Adama. Sannan malam ya duba hadisi wanda ina kyautata zaton al-Imam Muslim ya fitar, in ban yi kuskuren azwi ba, lokacin da Sayyidina Umaru ya zo yana karanta wa manzon Allah a Taura. Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Manzon Allah ɓata rai yayi. Sayyidina Umar ya ce baka so ne? Manzon Allah ya ce in zo muku da shari'ar nan fara tas, ka zo kana karanta mun a Taura. Manzon Allah ya ce law kana Isa wa Musa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Da Musa da Isa suna nan ba za su iya komai ba sai dai su bi ni, ba za su iya komai ba sai dai su bi ni. Sannan a nan akwai waɗansu abubuwa malumat da nake son in bashi. Ya ce yana son a bashi ya je ya duba Hakim cikin Al-Mustadrak na al-Imamu Hakim, ya kawo hadisi ƙarƙashin faɗin Allah ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Sai ya ce Allah yana da wasu bayi wanda a ranar lahira idan an tashi wannan bayin yakhbituhumul anbiya'u, annabawa za su dinga gibda suna cewa ina ma mu ne waɗannan mutanen. Waɗannan mutanen kuwa laisu bi anbiya, ba annabawa ba ne, wala shuhada, ba shahidai ba ne. Haka alhadisi ya faɗa, manzo Allah ya faɗa. Amma annabawa suna burin su zamanto irin su saboda matsayin da Allah ya ba su. To annabi al-Imam Hakim ya ce wannan hadisin sai ya kawo shi, sai ya kawo faɗin Allah ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Wannan hadisin manzo Allah ne ya faɗa. Amma babu shakka ba wanda yake cewa waliyi ya fi annabi, ba wani annabi yana sama da kowa, amma su ma annabawan annabi yana sama da su gaba ɗayan su, sun san wannan.
Na'am.
Sannan magana ta ƙarshe, Sarki Zaki, akwai shi wanda ya kira, bari in bashi hadisi ɗaya zan ke in gaya mai, sai in bashi challenging daga ƙarshe.
Na'am.
Hadisi ya je ya duba ayoyi da Alƙur'ani da annabawa suke cewa, Annabi Ibrahim yana faɗa wa adkhilni fi salihina, Allah ka shigar da ni cikin as-salihina. Annabi Isa yana faɗa wa adkhilni fi salihina, Allah ka shigar da ni cikin salihai. Annabawan nan karanka wanda Allah ya lissafo su ɗaiɗaikun su ne wanda ba su roki Allah ya shigar da su cikin salihai ba. To idan yana da ido ya koma ya je ya yi karatu a cikin hadisan manzon Allah yanda annabi ya fassara da sahabban manzon Allah su waye as-salihuna, zai ga daga cikin fassarorin da aka yi wa wannan aya, daga cikin fassarori akwai sahabban da suka tafi cewa as-salihuna a wannan ayan ana nufin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabawa kuma suna roƙon Allah, Allah ya shigar da su cikin al'umman manzon Allah. Wannan ba shi yake gwada al'umma annabi sun fi annabawa ba. Almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya. Dan haka maganar da yayi wa shehi a nan na Shawul Fatih al-Miskin yake cewa wai yana gayyatar sa su zo. So nawa mu muna gayyatar sa ya gudu? Yaro, nan gurin ba wajen ka ba ne, tafi ka je ka yi karatu. Idan ya isa, Sarki Zaki, gashi ina ba da challenges a cikin pejin ka. Ban saurari karatun shehi gaba ɗaya ba, amma yau zan bi shi in saurara da daddare akan karatun. Na yadda ya zo, ni Abul Fati Sani Tijjani, Musa Yusuf ya zo a tattauna in ya isa. Ya zo a tattauna, amma kawai yana can ya buge kawai mutum can baki baka iya ba, ka ja Qur'ani ka bata, ka ja hadisi ka bata, ka ja larabci ka bata, baka iya ba. An zo an yi karatu kuma ilimin ka bai kai ba, kana ma mutane rashin kunya, kana cewa a fito a yi muƙabala da kai. Dawa za ka yi muƙabala? Dawa? Ya san da wa yake magana?
Masha Allah, mun gode. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
To don haka muna kira, idan ya isa, Sarki Zaki, idan ya isa ya fito, na gayyace shi muƙabala akan wannan tattaunawar da aka yi. Illa iyaka sharaɗi guda ɗaya, Sarki Zaki, a ji da kyau.
Na'am.
Sharaɗi shine zai fito zai yi muƙabala akan maganganun nan da aka yi, maganganun nan da aka yi, ya fito ya yi muƙabala da mu.
Na'am.
Amma bayan ya yi, mu ma muna da wasu abubuwan da muke so mu tattauna da shi zai kare.
Daga ciki kuwa akwai ƙiyayyarsu da annabi da raina manzon Allah da suke yi, wanda in yana inkari muna da su a littattafansu, ya fito ya zo ya kare in ya isa. Ya fito ya kare, ni zan kare duk abin da shi ya faɗa a gurin, shi kuma zan rikito littattafan malamansa da suka raina Annabi Muhammadu, shi ma ya fito ya kare. Ba zai yi kawai a zo muƙabala ka ce iya maudu'i na shi za a taɓa ba, ni ma zan taɓo gidanka in ka taɓa gidana. Wannan shine magana. In ya isa yana ganin shi ɗa ne wanda yake da jini, ya fito gobe gobe a yi muƙabala. Kuma ya sani idan ya gudu ya kasa yin muƙabala, to ya shirya, harafi ɗaya ya taɓa a ciki sai mun mai zazzafan raddi, wallahi.
Na'am.
Sai mun tusa shi a kwana.
Na'am.
Harafi ɗaya sai mun tusa shi a kwana. Ya sa wannan a ransa, in yayi sai an yi mai. In kuma ya isa yana ganin shi haifaffen ɗa ne, ya fito. Amma kawai tsaya baka kai a kula ka ba, kuma an yi shiru an ƙyale ka kana ta abubuwa, kuma mutane su fito kana ta wannan rashin kunya, ayoyi su faɗa abu, amma wai yana cewa nuna mai yanda aka ce annabi an naɗa shi a lahira, kowane annabi a duniya, shi kuma Allah yana cewa kowane annabi a lahira muka naɗa shi. To kaga ina kuma wai yana kira da sunan sunna da sunan hadisi. To da Allah daga ƙarshe sarki zaki, ina ba wa shi haƙuri. Waɗannan yara aka ramkurullah, kara kula su, kara kula su da Allah, a kawar da kai akan duk abin da suka yi. Muna roƙo Allah ya saka muku da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya. Wannan feji Allah ya ƙara mai albarka. Sarki zaki, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Amin amin. Amin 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 ya rabbi, amin summa amin, amin summa amin.
Mun gode insha Allah, a gaishe da shi.
To mun gode, mun gode, mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasatullah, mun gode, mun gode. To jama'a, insha Allahu ba za mu malam kawai na ga Shak Malam Junaidu yana kira, sannan Shak Malam Asadus Sunnah shi ma yana kira. Malam ba zai ansa tambaya ba, malam zai mana addu'a ne ya so mu tashi wannan insha Allah. Amma ga Shak Malam Asadus Sunnah ya sake bugowa, Shak Malam Junaidu kuma zai magana shi mu tashi wannan malam mana addu'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sarki zaki, Allah ya saka maka da alheri.
Amin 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 ya rabbi.
Ka san Allah ya faɗa ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib.
Na'am.
Allah ba zai taɓa ƙyale masu imani akan abin da suke da'awa na imani ba sai ya kawo dalilin da sai an kawo fasila.
Na'am.
An rarrabe tsakanin mutanen kirki da kuma akasin haka.
Na'am.
Maganar da na yi shehi bai ban amsa ba, hadisin da ya sa ka rubuta fa cewa inna ahala illiyina. Na ce kwata-kwata babu wannan hadisin a Bukhari, babu a Muslim.
Na'am.
Daga baya sai malam ya ce a koma cikin tafsiri, tafsiran ma bai fata kowanne ba. Shi wanda ya bugo waya, tunda malamin sa ne da ya kawo abu na ce babu, kamata ya taimaka wa masu saurare ya ce ga inda abin yake. Ba cewa ne ni jahili ba ne, ban yi karatu ba, ban san abin da nake yi ba. Wannan kenan. Sannan cikin maganar da malam ya ce hadisin da ya ce malaka Jibrilu ya sha jini na annabi sanda zai zuba a ƙasa. Na ce yana buƙatar wannan ina malam ya gan shi da sanadi ingantacce. Kaga kamata yayi a ba da amsa ne, ba cewa ni za a yi jahili ba ne ban gane ba, a'a ba haka ya kamata a yi ba. Tun da karatu ya zo ina da haƙƙin yi tambaya, dan ba wanda Allah ya aiko mana a cikin su. Maganar qul hatu burhanakum tana nan, duk wanda ya kawo abu mu tambaye shi mu ce ina dalilin shi, ina ya dogara. Ko Allah ya aiko wani ne a cikin su da zai zo ya faɗi magana kawai ya ga dama ya tafi, ba za mu tambaye shi ina ya ganta ba, menene dalilin shi. Wannan shine abin da nake magana. Sannan daga ƙarshe alhamdulillah abin da ake nema ya riga ya fito. Dama abin da na tsaya a kan shi cewa ba yadda za a yi mu aƙidar da muke bauta ma Allah da ita, Allah subhanahu wa ta'ala annabawan shi sun fi kowa daraja. Wannan ita ce aƙidar da muke bautawa.
Na'am.
Ko ma me zai faɗa wannan wani abu ne na daban.
Na'am.
Annabawa sun fi kowa daraja. Na haka sarki ka sake maimaita mai hadisin da ya sa ka rubuta cewa inna ahala illiyina, na ce babu wannan hadisin a Bukhari. Malam kafin ya tashi ya faɗi hadisin babi da lamba a Bukhari. Ɗaya kenan. Sannan hadisin da ya ce Jibril ya sha jini na annabi sallallahu alaihi wasallama sanda jinin zai zuba a ƙasa. Da Allah shi ma muna buƙatar malam ya faɗa mana a ina ya ga hadisin da kuma wadda sanadi ingantacce wanda za a karɓe shi a zo a kafa hujja da shi. Wannan shine. Sannan abu na ƙarshe, ni ba zan zo nan wajen in faɗi baƙaƙen maganganu akan wani ba, ko da ina da saɓani da shi.
Masha Allah. Masha Allah. Mhm.
Yawa idan yi ƙoƙari wajen ba zan ce maka jahili ba, ba kai karatu ba, ba ka san abin da kake ba, duk ba zan faɗi wannan maganganun ba.
Amma magana da zan faɗa ta ƙarshe guda biyu ce. Na farko, shi dai malam da ya zo ya yi karatu, ina ƙara akkadawa wannan maganganun da malam ya zo ya faɗa wajen ƙoƙarin tabbatar da cewa waliyai sun fi annabawa, wannan maganan a ma'auni na ilimi ta hanyar Ƙur'ani da sunnar Annabi kuskure ne. Kuma malam bai yadda kuskure ba ne, ya sa rana mu zo mu tattauna da shi ya zama fasila. Ɗaya kenan. Na biyu, shi wannan da yake maganan yake cewa idan na isa na haihu, ya bari tukunna mu gama da malamin shi. Ni da yake cewa ban yi karatu ba jahili ne akan wannan matsalar, idan mun gama na amsa mai, ya zo mu tattauna da shi. Da kuma zan faɗa mai in ce masa ina da matsaloli da yawa da nake da tuhuma a kansu. Tunda kai ka sani, Sarki Zaki, Allah ya zama shaida, tun da nake na taɓa magana shi akan shafin nan? Na taɓa kiran sunansa?
A'a.
To har yanzu tunda magana ce ake ta karatu ko kuma ya mun tahaddi, ya nuna cewa idan ni ɗa ne na isa ku.
Na'am.
To ni kuma zan nuna mai cewa ni ɗa ne, amma abin da ya kamata na farko, maganganun da malamin su ina buƙatar abin amsa ne. Na biyu, malamin su da ya zo yi karatu nan gurin, ina buƙatar mu tattauna da shi. In mun tattauna da malamin su, shi ya fito ya zo mu tattauna da shi tukunna. Lokacin ne ƙayan Bahaushe ya ce ƙarshen tika tika tik, duk ba shi kenan ba. Maganar da ya kawo hadisin shafa'atul kubra, a je a samu Annabi Musa, ya ce a samu Annabi Isa, a samu Annabi Nuhu. Wannan yana faɗa mana abin da Allah ya tabbatar mana a Ƙur'ani ne, cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Wayancan manzanni na Allah mun riga mun fifita su, wani ya fi wani, haka a tsarin Allah yake. Ba shi ba wanda ya taɓa da'awar cewa akwai wani annabi wanda ya kai annabi daraja, ba wanda ya taɓa da'awar wannan. Amma ce ma annabawan Allah gama garin mutane, wannan raina hankalin mutane ne. Wanda wannan dan bai da kunya, malamin ka zo kalli mutane ya ce wa annabawa gama garin mutane, sannan ka zo ka ce wai kuma mu muke wulaƙanta annabawa saboda renin hankali. To tunda kana ta challenges kana cewa in na isa ni ɗa ne, ni kuma zan nuna maka ɗa ne na sunna kuma haifaffe wallahi. Saboda haka amma yanzu mu fara da malamin shi tukunna, a sa rana ya zo, kuma ina buƙatar abin amsa yanzu maganar dai. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Masha Allah, masha Allah, mun gode sosai, mun gode, mun gode. Shak Malam Junaidu, kai muke jira insha Allah. Shak Malam Musa Asadus Sunnah ya yi tambaya a nan, wai hadisin da aka ce mala'ika Jibrilu ya sha jini na manzo Allah lokacin da jin ciwo ya zo masa da aka fama masa kafa, to wannan hadisi yake tambaya. Sa'an nan ina ganin wannan hadisi yake tambaya. Insha Allah tambayan da yake kenan, wannan hadisi.
Shi maganin mala'ika Jibril da ya zo, a duba sira na Ibn Hisham.
Na'am, sira na Ibn Hisham.
A duba sira na Ibn Hisham.
Masha Allah.
Na Ibn Hisham.
Na'am.
A duba siratul nabawiyya ne Ibn Hisham, to amma kuma shi zancen manzon sallama yana da riwaya masu yawa.
Masha Allah.
Zancen manzon sallama yana da riwaya ta fuska daban-daban ya kai biyar. Zancen manzon sallama yana da riwaya ta fuskan tarihi.
Na'am.
Zancen manzon sallama yana da riwaya ta fuskan labari. Zancen manzon sallama yana da riwaya ta fuskan kissa. Zancen manzon sallama yana da labari ta fuskan asar. Zancen manzon sallama kuma yana da labari ta fuskan kudaitarwa. To shi abin da yake faruwa, ni yi maganan cewa ya lashe, wato ba ya lashe muke nufi ba, ya tare jinin muke nufi. To lalata yiwu lokacin da manzon sallama shi ma wanzami mai ƙaho da ya yi masa ƙaho da ya zo tafi da jini ya kaga kasa ta shanye jini.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda neman albarka. To na Allah asar a cikin labarai da yake zuwa a cikin akhbar, a cikin kisas, a cikin asar, a cikin kuma siyar. Domin saboda hadisin manzon sallama sun ƙunshi abubuwa guda biyar: sun ƙunshi siyar, sun ƙunshi akhbar, sun ƙunshi kisa, sun ƙunshi asar, kuma sun ƙunshi tarihi. Saboda a cikin tarihi ko a cikin labari ko a cikin kisa ko a cikin asar ko a cikin siyar na ainihin manzon sallama da Ibnu Hisham ya rubuta, ko kuma wanda Ibnu Asir ya rubuta, Al-Kamil fi Tarikh, Al-Kamil fi Tarikh na Ibnu Asir, ya kan samu irin wannan maganganu. Ba.
Lalle ne ya sha ba, a'a, ya tare ne kuke nufi.
Na'am. Na'am, masha Allah. Wato a cikin sira ta Ibn Hisham.
ya tare ake nufi, ba ya
Cikin sira ta Ibn Hisham.
Sira ta Ibn Hisham.
Masha Allah.
Da kuma Al-Kamil fi Tarikh na Ibn Asir.
Na'am.
A duba a cikin zancen Manzon Sallama za a samu abubuwa guda biyar. Za a samu sira, za a samu akhbar, za a samu kissa, za a samu kuma tarihi, za a samu kuma asar.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Ba lalle ne a ce wai ya sha ba, ya zo ya tare jinin ne. To mutumin ba mamaki Bane mutumin da yake ba mamaki ba ne kaga wani ya kawo haka din, ko ba mamaki ba ne ka ce wai manzon sallama duk abin da aka yi da manzon sallama kaga an rubuta shi.
Okay, ya tare jinin.
Akwai hadisin manzon sallama da yawa da ba a rubuta ba. Akwai hadisin manzon sallama da yawa da ba gani ba.
Na'am.
Sannan Abu Huraira ne ya ce, sannan Abu Huraira ya ce, ni na tara zancen manzon sallama burgami guda uku, jaka guda uku. Ban fito muku da cikin wannan jaka da na tara labarin ba sai guda ɗaya. Sauran biyun ban fito da shi ba, idan na fito da shi za a yanke wuya na. Ɗaya. Na biyu, Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce, wa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Akwai wasu sashin labarai da ba a bayar labarin su a cikin Qur'ani da ba za su zo a cikin hadisi ba. Amma kuma idan ka je ka shiga tarihi, ba lalle ne wai ka ce manzon sallama ya gaya maka komai ba. Manzon sallama cewa ya ce, inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. An aiko ni ne saboda in cika ainihin kyawawan halaye. Ba an aiko ni in baka labari ba. Ba an aiko ni ba ne kowane labari in baka shi. A'a. Ni na zo ne kyawawan ayyuka in cika su su ciku.
Na'am.
Ba lalle ne mutum ya samu labarin wani abu a hadisi ba. Ba lalle ne kuma mutum ya samu labarin wani abu a Qur'ani ba. Wani zantuttuka sai dai ka je ka nemi littattafan tarihi. Ba zai yiwu ilimin ka kadai ya zama hadisi ba.
Na'am.
Ba zai yiwu ilimin ka kadai, ilimin ka a cikin ilimai da kake sani ba zai yiwu ya zama hadisi zalla ba.
Na'am.
Ka shiga mu'amala ya kyau, ko kuma ka wallafa littafi ya kyau. Ba zai yiwu ilimin ka shi kadai ya zama Qur'ani ba. Ka wallafa littafi ya kyau, ko ka shiga mu'amala ya kyau, ko ka yi lakca ya kyau. Ba zai yiwu ilimin ka ya zama nahawu gaba ɗaya, grammar shi kadai ba. Relationship naka ya kyau, ko ka wallafa littafi ya kyau. Ba zai yiwu ilimin ka shi kadai ya zama balaga ba. Talifin ka yayi kyau, ko relationship naka yayi kyau. Ba zai yiwu talifin littafin ka ya zama tafsiri zalla ba. Ya zama talifin ka, wallafa littafin ka yayi kyau, kuma maganganun ka yayi kyau. Saboda haka ba lalle ne wai a ce duk wani abu da ake nema a cikin maganganu, in dai ba ya shafi addini ko ya shafi lokacin da manzon sallama yake nan din ba, a same shi manzon Allah ya ce. Kuma lalle ne a samu wasu hadisai a cikin hadisan manzon sallama na alakan Jibril da manzon Allah ba, ba za a samu ba. Ba lalle ne manzon Allah ya faɗi alakansa da Jibril ba.
Na'am.
Ba kowane hadisi ne ko ba kowane alaka ne da Jibrilu da manzon sallama suka yi manzon Allah zai faɗa ba. Manzon sallama kawai shi ya fi yawa, shiru na sama ya fi yawa akan maganganunsa.
Masha Allah. Masha Allah, Shek. Masha Allah. Mun gode.
Manzon sallama ya ce, manzon sallama ya ce, kamala na mutum za ka same shi a cikin kawaicinsa. Ya ce, sumtun rajuli, sumtun rajuli, sumtun rajuli dalilun ala kumuli aqlihi. Shiru na mutum zai ma tabbacin cewa hankalinsa ya cika.
Masha Allah.
Wai mutum da an yi magana wai komai sai dai zo a hadisi, a ba komai ne zai zo a hadisi ba, kuma ba komai ne zai zo a Qur'ani ba. Wani abin tarihi zaka je ka nema, domin akwai littattafan tarihi.
Oh,
shi Qur'ani kansa shi ma ya san tarihi.
Okay, wasu ababa she tarihi zai baka ba hadisi zai baka ba.
Wani abubuwan tarihi ne zai baka ba, wai hadisi ne zai baka ba, ba wai hadisi zalla ne ilimi ba, ba hadisi zalla ne ilimi ba. A ka'ida na nahawu, a ka'ida na larabci, ba a amfani da hadisin manzon Allah ma. Ganin cewa larabcin mutum zai ɓaci. A ka'ida na nahawu ba a amfani da larabci, ba a amfani da hadisin manzon Allah. Sai da ɗauko ayin Qur'ani ya amfani da shi. Ba a ɗauko hadisi a gina shi a kan larabci ya zama ka'ida na larabci, a ba a yi. Saboda me? Saboda ainihin mutane da suka cuɗanyi manzon Allah sallama din ba kowa ne yake da harshe mai kyau ba.
Masha Allah. To, Shek, mun gode ga Shek Malam Junaidu. Eh, muna fahimta.
Sai ba ba. Dan haka ka gaya wa ɗan uwa, Ce wai ba lalle ne wani lokacin da shi manzon sallama da aka jefe shi a Taif, ba lalle ne wai sai a hadisi zai samu tarihin ba, a'a. Ya je ya duba tafsirin Qur'ani, akwai tafsiri, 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 tafsiri masu yawa. Ya je ya duba tafsiri na Ibn al-Jawzi, tafsiri na Ibn al-Jawzi wanda aka yi masa suna da Zadul Masiri, guzurin matafiyi.
Na'am.
Zadul Masiri, guzurin matafiyi.
Na'am.
Ya je in yayi ciki ya duba ainihin hijira na manzon sallama da kuma jifa manzon sallama da aka yi a Taif da kaurinsa ta yi jini. Idan ya dubi wannan guri kuma ya dawo ya shiga tarihi, tunda shi Allah ya yi magana a Qur'ani ya ce wa kullun naqussu alayka, wa kullun naqussu alayka min anba'i rusuli, za mu baka labarin wayansu annabawa saboda kaji. To tunda ya ce za mu baka labarin wayansu annabawa saboda kaji, to ashe a cikin ilimi na Qur'ani akwai labari. To tunda a cikin ilimin Qur'ani akwai labari, ba hadisin manzo Allah zai baka labari ba. Ka je ka duba littafi da ya ƙunshi tarihi, shine zai baka labari. Hadisin manzo Allah sallama zai baka shari'a, bari ka ji. Hadisin manzo Allah sallama zai baka shari'a, maganar Allah zai baka hujja, maganar dan adam kuma zai baka tarihi ko labari.
Masha Allah.
Ba lalle ne wai ka ce wai ko da yaushe hadisi zai zama tarihi ba. Ai wayansu tarihi da suke cikin hadisin ai ba tarihi ba ne, shari'a ne.
Na'am.
Duk inda ka ji hadisin manzon sallama shari'a ne.
To Shehu, ina ga lokaci ya kusa.
Ko na yi ka da labari.
Eh Shehu, muna da minti
Kai a guri bari ba ko ban gama ba.
Abin ya kase ne.
Minti na?
Abin ya kase ne.
To kaɗan, to kaɗan, ka saurara min kaɗan. To saurara min kaɗan. Ko da hadisi ya kawo maganar manzon sallama, lafazi ya kawo maganar tarihi.
To Shehu na.
Kaga yanzu a cikin tarihi na lafazin manzon sallama akwai maganar sulhu na Hudaybiya. Sulhu na Hudaybiya, kaga yin manzon sallama ya kawo magana, amma ba mu ɗauke shi labari ba, mun ɗauke shi shari'a. Saboda ko da rikici ya shiga tsakaninmu da ahlul kitab, ko da rikici ya shiga tsakaninmu da kafirai, ko da rikici ya shiga tsakanin musulmai da kafirai, za mu ɗauko sulhu Hudaybiya mu ɗauke shi ya zama shari'a a kanmu, mu yi amfani da shi, ba mu ɗauke shi tarihi ba. Zancen manzon sallama ya fi ƙarfi ya zama tarihi. Zancen manzon sallama ba tarihi ba ne, shari'a ne. Zancen Allah shi ma ba tarihi ba ne, hujja ne. Zancen dan adam da zai zauna ya rubuta, ya rubuta ya ajiye, ya rubuta ya ajiye, ya rubuta ya ajiye, shine zai zama tarihi ko labari. Akwai littafin labari, akwai Ibn Asir ya wallafa littafi Alkamil juz'i 18, labari ne shi ma, a ji a duba labarin sa mana. Ɗaya na biyu, akwai Al'agani li Abil Faraj al-Asfahani, juz'i 25 na labari ne, a ji a duba shi ma mana. Ai ba sai lalle hadisi za a duba ba.
Masha Allah. Masha Allah, Sheikh. To
Kuma shi Allah ne.